Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
'Yan majalisun dokokin Faransa wato za a iya cewa sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gaggauta, zan iya cewa ta gaggauta shiryawa da ƙasashe ko kyautata alaƙar ta da nahiyar Afirka tun kafin lokacin ya ƙure mata a gaban wato karɓuwar da ƙasashen Rasha, China ke ci gaba da samu a nahiyar. Wato an yi Abdulrahman Gambo Ahmad ya tattauna da Abdullahi, wato dangane da haka Abdullahi Isa kenan ya tattauna da Abba Sadiq, masani sha'anin da ya shafi siyasar duniya daga birnin Paris.
Abba Sadiq, barka da warhaka. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da aka wallafa mai ɗauke da shafuka 170 ya biyo bayan damuwar da ake nunawa a Faransa kan yadda ake samun ƙaruwar ƙyamar ƙasar a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka. Me za ka yi faɗi a kai?
To, wannan ba wani abun mamaki ba ne idan ka duba yadda ake hulɗa tsakanin Faransa da ƙasashen da ta mallaka a da. Lalle rashin gane ma juna ya shiga ƙarfi sosai, kuma Faransa da kanta farin jininta ya ja baya sosai. Ka ɗauki ƙasa kamar Burkina Faso, kamar Mali, kamar Niger, an riƙa zanga-zanga, an fito don a kori Faransa da zama cikin ƙasashen nan. Mutum da yawa farar hula sun fito sun ce sun yi Allah waddan da yadda Faransa take hulɗa da ƙasashen da ta koro. Wannan ba wani babban abun mamaki ba ne, saboda Faransa ta ba ƙasashen da ta mallaka incin kansu, amma ba ta tahi ba, sai ta laɓe bayan haka tana shiga kuma tana abubuwa cikin ƙasashen nan. In zaɓe ya zo tana da wanda take so, in kuma abu ya faru tana da wanda bata so. To wannan shi ya kawo rashin farin jinin ƙasar Faransa.
Abba Sadiq, ƙasar Faransa dai ta kawo ƙarshen shirin ta na yaƙi da masu ikirarin jihadi a Mali da Burkina Faso, yayin da a 'yan kwanakin nan kuma ta fara janye sojojinta 1,400 da ke jamhuriyar Nijar bayan kifar da gwamnatin shugaba Bazoum Mohammed. Abba Sadiq, me ya hasashen ka dangane da batun yanke hulɗa da waɗannan ƙasashe, me ke iya biyo baya? Kuma idan kana da shawara, wace shawara gare ka zuwa ga magabatan waɗannan ƙasashe, wato Mali, Burkina Faso da kuma Nijar?
Lalle ƙasashen nan sun kori ƙasar Faransa da cikin zaman da take a nan Burkina Faso, a Niger da Mali. To yanzu ba a iya cewa tabbat ga abin da zai faru. Kenan in Faransa tana so ta dawo ƙasashen nan, lalle sai ta sake rawa. Yanda ta riƙa zama da ƙasashen nan kamar tana nuna musu kamar rashin daraja, kuma bata ɗauke su ba kaman daidai ita wanda suke iya magana daidai kaman ƙasa tsakanin ƙasa, tana musu magana daga sama. Wannan in haka zai ci gaba, lalle ba za a samu zutuwa ba. Amma in kuma aka dawo baya aka ce to za a sake zama, Faransa za ta ba su darajar su, sai a iya samo sulhu kenan.
Abba Sadiq kenan a tattaunawar su da Abdullahi Isa.
Wannan kenan mai sauraro daga jamhuriyar Nijar ɗin, Mali, Gini, Burkina Faso, inda kuka ji cewar Majalisar Dokokin ƙasar Faransa ta buƙaci gwamnatin ƙasar Faransa ta shugaba Macron da ta dawo da ƙulla alaƙarsu da kaninta da ƙasashen Afirkan irin su Gini, Mali, Burkina Faso da ƙasar Nijar ɗin, inda kuka ji tattaunawa ta musamman da hasashe da muka kawo muku a cikin ɗan takaitaccen wannan rahoto a wannan tasha tamu mai albarka. To hakan na nuna dai alamu ƙasar Faransa na cikin wani hali kan yanke wannan alaƙa da ta yi da ƙasashen Afirka, yayin da suka yi mata bore a kan mulkin mallaka da take ƙoƙari take ta aiwatarwa ƙasashen Afirkan, inda majalisar dokoki Ƙasar ta umarci da a kyautata alaƙa a kuma dawo alaƙa tsakanin ƙasashen Afirka da ƙasar Faransa. To a nan muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya sa dukkan abin da zai zama alkhairi ga ƙasashen al'ummar musulmi na Afirka, Allah ka tabbatar da shi ka kuma kawo sauƙi da zaman lafiya a ƙasashenmu baki ɗaya. Mai sauraro, da haka da haka za mu so mu ji comment ɗinka ko tsokacinka ko kuma wani rahoto idan kana da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Mai sauraro, za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.